أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar daren Lahadi, wanda ya dace da 4 da wata na Al-Muharram, shekara 1445 hijiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yayi daidai da 22 da wata na bakwai, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisin karatunmu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan masallaci mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Muna roƙon wa Allah subhanahu wataala bukatunmu na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya biya muna. Abinda muke gabatarwa na ibadu, Allah ya sanya muna yi ne khalisan liwajhihil karim. Wannan shekarar da muka shiga, muna fata masu roƙo da kankantar da kai wa Allah subhanahu wataala ya sanya shekara ce mai cike da alkhairi wa addinin musulunci wa musulmi baki ɗaya, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu iko na gabatar da ayyuka na alkhairi a rayuwarmu. Shekarar da ta gabata, Allah subhanahu wataala ya sanya ta zamanto hujjatan lana la alaina. Ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam, wanda yau za mu tashi darasi na 11 a jerin darussan da muke gabatarwa. Za mu tashi babi na biyu a cikin babin sallah, wanda shine babun fi shay'in min makruhatis salah. Babi da ya zo ya karantar da mu, ya ilmantar da mu, ya fadakar da mu ababen da aka kyamata a cikin sallah. Idan aka ce al-makruh gun malaman usulul fiqh, shine duk abun da ake baka lada ta dalilin barin sa, sannan kuma ba a yi maka azaba idan ka aikata wannan abu, shi ake cewa makaruhi. Mun fahimta? Abunda ba za a baka lada ta in ka bar wannan abun, idan baka yi ba za ka samu lada, idan ko kuma kayi baka da zinubi akai, shi ake cewa makaruhi. To jama'a, aka ce makruhatus sala shine ababen da suke hana sallah ta cika, kuma suna da yawa wa'annan ababen. Malaci alhadithul 50, hadisi na 50 ko, an Aisha radiyallahu anha. An samu wannan hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ummuna Aisha kenan ko, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, yake cewa, shi annabin Allah yake cewa, idza uqimatus salah, idan aka tsayar da sallah. Ma'ana idza uqimatus salah, ana nihin idan aka soma, aka fara, aka kabbarta, an fara yin sallah, shine ma'anar idza uqimatus salah. Sai annabin Allah yake cewa wa hadara al-asha'u, kuma abinci ya zo, ko kuma idza uqimatus salah, idan ana nihin ana nihin za a tayar da sallah, ma'ana ana shirin yin sallar, sai kuma wa hadara al-asha, sai abincin isha'i ya zo, shine al-asha, abincin dare, al-isha, sallar lisha. Ko kun fahimta? Al-asha'u abincin da ake ci da dare, al-futur shine abincin karan sahiya da Larabci.
Al-futur, abincin da mutum yake soma ci idan ya tashi. Abincin rana kuma al-ghadat, kamar da ya zo atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sannan shi kuma al-isha, al-asha shine abincin dare. To manzo Allah ce idan aka zo ga lokacin sallah yayi, za a tayar da sallah, sannan kuma ga abincin dare an kawo, wa hadaral asha'u, aka zo da abincin dare. To sai manzo Allah ke cewa fabda'u bil asha'i, ku soma yin abincin daren, ku ci abincin dare gabanin ku yi sallah. Mun karanta a satin da ya gabata cewa ita sallar isha'i abinda aka fi ƙauna a wajen yinta shine jinkirtawa. Kaga ana iya jinkirta har a ci abincin dare sannan a tashi a yi sallar. Fabda'u bil asha'i, ji manzon Allah ya ce ku fara yin sallar, ku fara cin abincin gabanin sallah. Me dalili? Saboda take iya kasancewa ka zo sallah an kawo abinci kuma kana tunani, ko kuma yuwa tana lagudar mutum, sai ya kasance watan ya rasa natsuwa a cikin sallah. Shi ta kuma natsuwa a cikin sallah babbar rukuni daga cikin rukunan sallah, na cikin arkan na sallah at-tuma'anina. Duk sallar da aka rasa natsuwa a cikin ta, to wannan sallar malamai suna ganin cewa an rasa gibi mai girman gaske a cikin sallar, bata yi ba. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Haka ƴan uwa, mun dai ji wannan hadisin ko, idan lokacin sallar lisha yayi sai ga abinci an kawo na dare, to me za a fara? Shine a fara cin abinci gabanin aje ayi sallar isha'i. Wa Ibn Umar nahwahu, an samu daga dan Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya kawo irin wannan hadisi. Kaga wannan hadisi yana da shawahid. Aisha ta rawaito hadisin, Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda shi ma ya rawaito wannan hadisi. Da haka jama'a, abinda aka fi so shine cin abincin gabanin sallah. Amma idan lokaci ya ƙwarance, idan ba lokaci, to abinda za a yi shine za a gabatar da sallar ne gabanin abinci, saboda li'anna al-mustahabba la yuzahim al-wajib, la yuzahim al-wajib. Shi mustahabbi baya cin karo da wajibi. Cin abincin menene? Mustahabbi ne. Ita kuma sallar mice ce? Wajibi ce. Haka idan mustahabbi ya gamu da wajibi, to wajibi ake gabatarwa akan mustahabbi. Misali, mutum ne yake biyar ka kuɗi jika 5, kuna fahimta? Mutum ne yake biyar ka jika 5, to sai kuka haɗu da shi. Yanzu sai ka ɗauki jika 5 ka ce ka ba sa kyauta, da ka biya bashin da ka ba da kyautar, wanne ne yafi? Ka biya bashi, haka ne? To in ko haka ne, to kaga sallar tana gaba da kowane al'amari na rayuwa, da ita ce tafi cancantar da a gabatar. Amma in akwai lokaci kuma sai ka ci abincinka, in lokaci zai wadatar ka ci abincinka, ka sha ruwanka, kai nan ka zo don ka samu natsuwa a cikin sallah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daga cikin abun da ake doka kamar darasi a cikin wannan hadisi, inji malamai suka ce ababe ne kamar haka. Na farin, ci da sha idan lokacin sallah ya zo, to ana gabatar da su matuƙar akwai lokaci, matuƙar lokacin sallah bai kurace ba. Idan lokacin sallan ya haƙura, to ba za a gabatar da abincin ba, sallar ake fara gabatarwa, saboda lokacin sallah lokaci ke gare ta. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, ita sallah lokaci gare ta. Sannan abu na biyu, wannan hadisi yana karantar da mu zahirin hadisi, wannan cewa a zahirin hadisi da wanda ke jin yunwa da wanda ma baya jin yunwa, in ga abinci to zai aje ne ya ci abincin. Amma mafiya yawan malaman hadisi sun fi gabatar da wanda yake tsananin buƙata, wanda yake jin yunwa. In baka jin yunwa to ka je kai sallar, in kuma kana jin yunwar to ka ci abincinka sai ka je kai sallar. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana baki ɗaya. Abu na gaba, Yuwa ta da ke iya sanya mutun ya haƙura da yin halarta sallah cikin jami'i idan har za ta iya illata sa. A wannan hadisi muna iya fahimtar cewa har in mutum zai iya zawwa sallah cikin al'umma, cikin jama'a, sai kuma yuwa ta addabe sa, to zai iya tafiya ya nemi abinci ya ci, daga baya ya sallarsa, saboda gudun kada ya halakar da rayuwarsa. Kuma sai abu na ƙarshe, 'yan uwa, daga cikin fa'idar wannan hadisi shine cewa samun natsuwa a cikin sallah babban rukuni ne. Ana son mutum in ya zo sallah ya natsu a cikin ta, ya rabu dukkanin wata hayaniya ta rayuwar duniya da cece kuce, ya maida al'amarinsa ga Allah subhanahu wataala, ya karkade zuciyarsa, ya miƙar da ita wa Ubangiji subhanahu wataala, domin yana ganawa ne da wanda yake arrafi, wanda yake maɗaukaki kuma al'a'la. Mun fahimci karatu ko? Malaci al-hadisu hadi wal 50, hadisi na 51, wali muslimin, an samo daga al-imam Muslim, anna Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, qalat, take cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yaqulu, annabin Allah yana cewa, inji Aisha take cewa, la salata bi hadrati at-ta'ami wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Annabin Allah yake cewa la salata bi hadrati at-ta'am, ba a sallah a lokacin da aka zo da abinci. Idan har aka kawo abinci, gashi nan an kawo kuna gani, to manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi suke cewa ba a sallah a wannan lokaci. Za a gabatar da abun da yake na me, na abinci gabanin sallah. Mun fahimci karatun ko? Masha Allah. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, ko kuma wanda yake tunkuɗe akhbathi guda bi, ma'ana fitsari da kuma kashi, wanda yake matsa kashi, yana jin kashi amma saboda kwararan ya samu jam'i, ko kun fahimta, ko yana jin bawali amma saboda begen ya samu jam'i sai ya matsa kansa domin ya samu wannan ladar. To manzo yake cewa la salata bi hadrati at-ta'ami wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Ba sallar, annabi ya hana sallah a lokacin da aka kawo abinci. Wannan hadisi na karanta da mu cewa a musulunci ya hara yin sallah lokacin da aka kawo abinci, kuma wannan abincin rayuwarka tana so, kana da buƙatar sa, kana cikin buƙatar wannan abincin. Abu na gaba kuma, idan mutum kashi ya matsa sa, idan mutum kashi ya matse sa ko kuma bawali, to abin da yafi shine ya je yayi bawalin, ya sake arwalla, ya zo ya shiga cikin sahu yayi sallah tare da masu sallah. Ko mun bace karatu jama'a, mun gane wannan shari'a ta addinin musulunci kenan. A ƙarƙashin wannan hadisin malamai sun yi saɓani, wanda wasu daga cikin malaman sun ɗauki zahirin hadisi cewa bai inganta yin sallah in ga abinci, bai inganta. Kamar na daga cikin shurutu sihha na ingantar yin sallah, to ka bar sallar ka ci abincin. To in ga sallar ga abinci ta ake gabatar, abinci ake gabatarwa. Ko kun fahimta? Har ma suna ganin kamar mutun yayi laifi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Daga cikin abun da za mu ɗauka a matsayin darasi a wannan hadisi jama'a, ababe guda huɗu kamar haka. Abu na farin, kyamar yin sallah a lokacin da mutum yake da buƙatar cin abinci, saboda ya samo natsuwa, ana buƙatar natsuwa a cikin sallah, ko kuma lokacin da yake cikin matsanancin jin bawali ko kashi, to an kyamace yin sallah. Makaruhi ne yin sallah idan mutum yana jin kashi ko kuma yana jin yuwa ga abinci kuma gaban sa. In babu yuwa, babu abinci, sai ka je kai sallar. Ashe Anan za mu ɗauki wani darasi, shine cewa idan aka kawo abinci kuma ga lokacin sallah yayi kuma kuna jin yunwa, to za ku jinkirta sallan ne ku ci abinci, kuma Allah zai ba ku lada. Ko ku fahimta? Za ku saboda makaruhi shine abin da in ka bar sa za a baka mi lada, idan kuma baka ba a baka, idan kai shi ba za a rubuta ba zunubi ba. To ashe tunda makaruhi ne yin sallah ga abinci ko kuma ga mutun yana jin bawali, to idan har mutun yana jin bawali har ya shigo ko an fara sallar ne ma sai ya ji bawali ya takura masa, sai ya je ya sake je ya bawalin yayi arwalla, lada Allah zai ba su. Mun bace karatun Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu na biyu, har yau dai ana buƙatar khushu'i, natsuwa a cikin sallah. Ana son mutum ya natsu a cikin sallah saboda babban al'amari ce, kuma ana son zuciyarka ta halarto, ma'ana ka halartar da zuciyarka cikin sallah, ya zama to ba kana yi ba ne daga bai. Kusan akwai wanda suna yin sallah ne da gangar jikinsu amma ba da zuciyoyinsu ba. Ba sai ku fahimta ba. Akwai wanda yana yin sallah amma gangar jikinsa take yin sallar, zuciyarsa ba ta a masallaci, yana wani wuri. Haka ne? Sai yana tunanin an yi yanzu an yi lodin kaya, kowa ne ya to kawo bashi, ko kuma kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. In gaye ne kuma na tunanin wata ila yanzu an yi tamido mai vocal, ta dan turo mai. Kaga an samu mi jarabawa. To ana buƙatar khushu'i a cikin sallah da kuma halartar zuciya. Idan mutum yayi sallar farilla, zuciyarsa ba ta a inda yake sallar, baya da sallah. Ko kun baita? Yin rashin halartar da zuciyarka a masallacin ya zama to ita ma tana bautar Allah, yana hada kuma sallar ka ta fase wajen Allah subhanahu wataala. Abu na gaba, ya zan dole wa mai sallah ya nisanta da duk abin da zai shagaltar da shi a cikin sallarsa. Tunda har musulunci ya ce ka haƙura da yin sallah ka ci abinci, to kai ka san ba ƙaramin sallah ba ƙaramin al'amari bace. Duk da kasancewar sallar tafi abincin muhimmanci, amma ka ce ka haƙura da yin ta, ka jinkirta ta, ci abincin dan so ake ka natsu a cikin sallar. Kuma yanzu a wannan gabar ina so in ja hankalin ƴan uwana, musamman wa'anda shedan ya jarrabe su, dan ba daga Allah, shedan ya jarrabe su da dora kida a salulin nan su, kuma su dinga barin su a kunne. Sai an zo masallaci ana cikin sallah, sai ka ji wani mawaki ya tashi, an kira sa, sai ka ji wani waƙa yana tashi a masallaci. A lokacin da Qur'ani yayi daɗi, an natsu, bayun Allah sun ne da hankalinsu wa rabbul izzati wal jabarut, a lokacin kuma wani ya kirayo kiɗa na tashi a cikin masallaci. To irin wannan yana daga cikin abin da ke hana, ke sanya sallar gaba har ta samu matsala. Saboda wanda daga lokacin da ya ji kiɗan fa, to hankalinsa ya fita ga sallar kuma ya kama wata sha. Ko kun bayyana? Allah ya dacar da mu. Abu na gaba, ɗan uwa, na ƙarshe cikin fawaid shine buƙata ga abinci ko da abun sha ko da bawali ko kuma bayan gari, duka wa'annan uzuri ne da suke kawo mutum ya bar sallah, ya bar sallah cikin jama'a. Ko kun bayyana? Wannan duka uzuri ne wanda musulunci ya yarda kana iya ka haƙura da jama'a ko da kai kai ta ne kai kadai, saboda uzuri ne mai girman gaske. Amma da sharadi Allah ya ja'ala awqatus salati mawa'id lima zakara, kada ya sanya sai uzurin sa bai tashi sai lokacin sallah. Kai zaman to kai kullun abincin ka sai za a kawo sallah, ko kuma kai kullun baka bawali sai in an zo sallah ka shiga sallah, sai zaman to wannan kamar kana wasa da addini. Mun fahimta ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A ƙarshe uwa, malamai suke cewa ita sallah Kamar mutum yana ganawa ne da mahaliccinsa. To ta ya za a yi mutum ya gafala? Bai kamata a ce har ka kawo ababen da zai gafalar da kai daga Allah subhanahu wataala ba. Mu dukkanin malamai sun yi ijma'i akan cewa bawa bai da wani abu sai abin da ya hankalta. Sai sa Allah ya ce wa aqimis salata li dhikri. Ana son kana sallan kana tunawa, na'am, kana tuna Allah. Wa aqimis salata li dhikri, so ake kana sallar kana tuna Allah subhanahu wataala. Da fatan Allah ya datar da mu. Malace babu awqatus salat, al awqatun nahyi. Babi na uku cikin wannan littafin shine babi na da yake zawwa ya karantar da mu lokutan da aka hana yin sallah. Ashe a musulunci akwai lokutan da aka hana yin sallah. Yar uwa, kin san wannan lokacin? Dan uwa, ka san wannan lokacin? Shari'a ce ta addinin musulunci. Lokuta ne wanda shari'ar musulunci ta haranta, ta hana yin sallah a wannan lokutan, saboda dalilai kamar haka. Na farin, din a nisanta da kamantacceniya da kafirai a cikin bautar da suke wa Allah subhanahu wataala. Ba a son a musulmi ya zamanto ya dace yayi kamantacceniya da kafirai. Shi duk abin da kafiri zai yi, to so ake kai ka saba masa. Ko kun bayyana? Duk abin da shi sala ce, man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kamantacceniya da kafirai yana sanya mutun ya zamanto wasu daga cikin kafiran shi ma, Allah ya kare mu. To akwai lokaci guda uku da shari'ar musulunci ta hana yin sallah a ciki. Lokaci na farin, ba a sallar nafila bayan sallar alfijiri, bayan sallar subahi, sai rana ta dago kwatankwacin watan kace qadrin aram, kamar ka mashi, ka aje mashi, kwatankwacin mashi ɗaya. Sallar subahin bayan ta ba a wata sallah. Ɗaya kenan ko? Abu na biyu, lokacin da rana take tsakiya tsak, idan ta dago tana tsakiya, ba a sallah tsakiyar rana, sai ta karkata, sai ta fara karkatawa. Lokaci na uku shine daga lokacin sallar la'asar, da bayan sallar la'asar har zawwa faduwar rana ba a sallah ciki. Wa'annan lokutan musulunci ya hana yin sallah a cikin su, sai dai in Allahu mai kasance sallah ce ta suka ce sai in abu guda biyu ne. Na farin ya kasance misalin tahiyatul masjid. Idan ka shigo masallaci, gabanin ka zauna akwai raka'a biyu da ake ko? Suka ce in dai har tahiyatul masjid ce, an ji wasu malamai, to ba laifi. Ko kuma sallar gawa, ko kun fahimta? Da kuma sallar da mutum yake yi idan yayi arwalla. Zaman to duk in kai arwalla zaka yi sallah, sai kai nafila. To tunda kana da wannan aqidar, sai ta kama kai arwalla a wannan lokutan, to ba lafi kai sallah a cikin su. Malaci alhadith athani wal 50, hadisina 52, an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, an samu daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Qala, ya ce shahida indi rijal mardiyuna wa ardahum indi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Yace wasu mutane sun kafa min shaida wa'inda na yarda da su, abun yarda ne a gura su ne mardiyun, wanda amintattu ne, na yarda daga da su. Sai ce wa ardahum, amma wanda na fi yarda da shi a cikin su baki ɗaya, ya ce Umaru, shine Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah naha anis salati ba'da subhi hatta tatlu'u ash-shamsa. Annabin Allah ya hana yin sallah bayan sallar alfijiri sai rana ta fito. Wa ba'da al-'asr hatta taghruba, Haka manzon Allah ya hana yin sallah bayan sallar la'asar sai in rana ta faɗo. Wa ma fi ma'anahu min alhadisi, da kuma abun da yake daga cikin sa na ma'ana na wannan hadisi. A wannan hadisi, 'yan uwa, kaga Umar dan Khattab ya kafa shaida cewa shi ya ji annabi ya faɗa. Sannan kuma Abdullahi dan Abbas yake cewa unasul mardiyun ko rijalul mardiyun, mutane amintattu a wajena. Suka ce annabin Allah ya hana sallah a bayan sallar farilla, ai sallar alfijir, sallar subahi da kuma sallar magariba, ai sallar la'asar afwan, sai magariba. الحديث الثالث والخمسون، حديثنا 53، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. An samu daga Aba Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi yana cewa la salata ba'da as-subhi hatta tartafi'a ash-shamsu. Ba a salla bayan sallar al-fijri sai rana ta bullo. Jama'a, mun fahimta? Annabi ce la salata ba'da al-fajr hatta tatlu'a ash-shams. Ba a yin sallah bayan sallar al-fijri sai in rana ta keto. Wala salata ba'da al-asr hatta taghiba ash-shams. Kuma ba a yin sallah bayan la'asar sai in rana ta faɗi. To a nan ɗan uwa, hadisai ne guda biyu wanda ma'anarsu guda ce ko suna karantar da mu hanin yin sallah bayan sallar subahin da kuma sallar la'asar. To sai mu je akan wata mas'ala, sabanin malamai game da wannan hadisi. Malamai sun yi saɓani game da yin sallah a wayannan lokutan. Kusa da cikin jamhurikin malamai suka tafi akan cewa makaruhi ne, abun kyama ne, ba na abun bai kai da haranci ba. Kuna fahimta? Kamar makaruhi ne, bai kai haramun ba, an kyamace. In ba kai ba kana da lada, in kuma kai baka da zunubi. Sai suka kawo hadisai ingantattu, suka kawo hadisai suka fa hujja akai. Wasu daga cikin malaman zahiriya, kusan malaman zahiriya, Al Muhammad, kusan malaman zahiriya, wato su Dawud zahiri, su Ibn Hazm, kaza Ibn Hazm shi ma dan zahiriya ne, al-Andalusi. Su maza ba tasu da girma take ai. Su nasu komi nasu ɗan filifalo ko aito iri da mazu ne. Ai su suka ce in kaje tambayar aure ma komai zaka iya gani. To ai ina jin akwai wanda da kullum ya je tambayar aure. Kaga ne? Allah ya samu wani lafiya. Suka ce wannan fa, suka ce ba laihi ayi sallah a cikin wayannan lokutan. Suka ce abin da yasa suka faɗi wannan maganar, saboda wannan hadisai mansukha ne, an shafe hukunci akan su. Sai dai wayannan hadisai masu suka ce ba mansukha bace, ba a shafe su ba. Shi da duka cewa babil mutlaq ne alal muqayyad, abu ne wanda an saka shi cikin abun da aka daure. Akwai ababen da kayyadaddu ne, to kuma akwai abun da yake sake. Wannan cikin usul fiqh kenan. Akwai al muqayyad kuma akwai al mutlaq. Idan aka ce al muqayyad, abun da aka iyakance, al mutlaq abun da aka sake shi haka. Ko kun fahimta? Yanzu misali kamar azumin watan Ramadan, kun ga muqayyad ne, an kayyade masa lokaci, watan Ramadan ne. Amma azumin nafila mutlaq ne, cikin kowane lokaci zaka iya kai sallah ta farilla, muqayyada ce, akwai lokutanta, amma nafila kan an sake mata lokaci. Kaga ne? Zakka muqayyada ce, an kayyade ta shekara, amma sadaka fa mutlaqa ce. Kun fahimci al-muqayyad wal mutlaq? Kuma akwai abin da ake cewa al-khas, kuma akwai abin da ake cewa al-am. Al-khas shine abin da aka takaita, aka kebance, al-am kuma abin da ya hade. Yanzu misali da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu, sai jami war ruhu fiha, mala'iku suna sabka. Kun ga nan aka ambaci mala'iku, sai Allah ya ce war ruhu, har da mala'ika Jibril.
Kuma sai aka ambaci mala'iku gaba ɗaya, kuma sai aka kaibance mala'ika Jibril. Wannan shine zikrul am, zikrul khas ba'da al'am. Mun bayyana, masha Allah. A gurguje, wasu daga cikin malamai suka ce, malaman Hanafiya da Malikiya da Hanabila suka ce wannan abin da aka hana akai shine jami'u tatawu'at, dukkanin sallar nafila banda raka'atan tawaf, lokacin da mutum ya zo tawafi, da kuma wancan zance da muka yi na tahiyatul masjid da ma sallar gawa. Wasu ka su ƙara misali irin su Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa an ila annan nawafil mutlaqa, su nafila an saka musu lokaci alal asbabi, amma as-salawat dhawat al-asbab ka tahiyatul masjid lidakhilihi wa rak'atayn al-wudu fajaizatun 'inda sababiha fi ayi waqt. So sai kun ga tahiyatul masjid da ma sallar in mutun yayi arwala yayi nafila, ita kowane lokaci an sa maka dama ka yi ta. Ina fatar mun fahimci hadisi. To tambaya a nan, zaka ga a wasu masallacin ne a sallar subahin, idan aka yi da sallar subahin wasu daga ciki sai su tashi suna yin nafila. Me hukunci wannan nafilar? Wanda bai samu raka'atanil fajr ba, kuma da idan aka yi sallar, aka yi da sallah ta subahi, tunda mun karanto la salata ba'dal fajr, haka hadisi yake ko, la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shams. To miye hukuncin yin sallar raka'atanil fajr wa wanda bai sami raka'atanil fajr ba bayan sallar subahin kai tsaye? Yanzu tambaye ta dawo gare ku, ku masu sauraron karatu. Eh, ya halitta dalili. Sai tashi nafila. Wani hadisi malamai su maganganu a kansa, daga suka ce tai wala ali kasance wannan rukhsa ce gare shi shi kadai. Sahabin da ya zo yayi sallah bayan subahin, bayan sallar alfijiri, suka ce wala Allah ya kasance wannan ya kasance watan an kebance shi ne, an ba shi dama. Kuma wala Allah ya kasance wannan hadisi wancan ya riga yi wannan. Hukun bayanta malaman fuqaha sun tattauna, suka ce bai kamata mutun yayi nafila, musamman daga cikin su malaman malikiya ko, suka ce sai rana ta ba a sallah, ba a nafila bayan sallar subahi, wanda kuma wannan kaulin ya fi rinjaye a wajen malamai. Almuhimmu dai kaulin cewa makaruhi ne shi yafi, ba haramu ba ne, makaruhi ne shi yafi inganci a wajen malamai. Da ko kai in baka yi ma ba, in baka yi baka da laifi, amma barin yin kuma bai saka samu kun fahimta. To Allah ya dacar da mu. Mu ji hadisi na gaba kenan ko? Babi na gaba ne za mu shiga ko a kuskin yi hadisin me ya kawo? A fawaid ma yu'khadh min alhadisain, abuna za mu ɗauka fa'ida game da hadisan nan guda biyu. Ta farin, an hana yin sallar nafila mutlaka kai sake bayan sallar subahi da kuma sallar la'asar, sai in rana ta fito ko kuma ta faɗo can. Mun fahimta ko? Sannan kuma hadisin Sa'id da yake la salata ba'da salati al-fajr, suka ce annan nahyi huna lil jins, wa hadha muqtadi al-lugha, lakin sigha nafi idha dakhalat al-fil fi al-alfaz. Atakaice kamar dangin nafila ta farilla, nafila ba za a yi ba, amma kan mutun zai yin sallah ta farilla a wannan lokaci.
Kaga an ce ba a sallah bayan ka taso ka rasa sallar subahin, baka samu sallah ba, sai ka ce ai an ce la salata ba'da subhi, to tun da kai ne sai rana ta to ka ce zaka yi. A'a, ana zancan sallar nafila ce ba za a yi ba a wannan lokacin. Allah ya dace da mu. Babu qada'il fawaid ko haka ne wa tartibuha, babi da ya zo ya karantar da mu yadda ake ramka sallah ta wuce mutun, yadda ake rama sallar da ta wuce mutun shine alfawaid, jam'u fa'ita, kuma ya ake jeranto su. Alhadith ar-rabi' wal 50 an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullah Allah ya kara masa yarda, anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, tabbas Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda, jaa yawm al-Khandaq, yazo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yawm Khandaq, ranar da aka yi yaƙin ganuwa. Kusan ganuwa, kusan ganuwa, katanga da ake katangewa ta hana mutun tsallakawa, take cewa ganuwa. Al Muhammad, ganuwa katanga da ake katangewa. Eh, yo ai ramin a matsayin ganuwa ce shi ma, duk abin da zai katange ka da wani ya isa gare ka sunan shi ganuwa. Mun fahimta. Al-khandaq rami ne aka yi gefen Madina, aka kewaye Madina da ramu ta yadda doki ba zai iya tsallakawa ba. Wannan an yi aiki da shawarar Abu Musa al-Ash'ari, Salman al-Farisi, afwan, Salman al-Farisi shi ya ba da shawara cewa mu a Faris in za a yaƙi ga irin yadda muke yi saboda abun nan kare kai da abokanan gaba, sai a gina rami. Sai Annabi sa aka gina ramu, manya-manyan ramu, sai da doki ba zai kyallata ba, kuma ba za ka iya ƙetare garin ba, amma wanda ke cike na iya kai maka hari daga cikin ramin. Ko kun fahimta? To wannan rana da aka yi mu Khandaq shine Ghazwatul Ahzab, kuma ai ba gwabza yaƙin ba, ba abu gwabza yaƙin ba. Ta Allah ce wakafa Allahu almu'minina, ita da guguwa ta taso kawai sai suka wace, kafirai suka tsorata. To shine ran da ake wannan yaki, sai Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah ba'da ma gharibat ash-shams, bayan rana ta fado, faja'ala yasubbu al-kuffara quraishi, sai ya kasance yasubbu kuffara quraishi, ga Umar yana zagin kafiran Qurayshawa, yana tsine musu albarka. Shine yasub, yana tsine wa kafiran Qurayshawa albarka. Wa qala, ya ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, ma kittu usalli al-asr hatta kanat ash-shams taghrib. Yace ya annabin Allah, gani har yanzu bai fayi sallar al-asr ba, ma kittu, har yanzu ban yi sallar al-asr ba, hatta kanat ash-shams taghrib, har ga rana kuma tana kusa da faɗuwa, ta zo gab za ta faɗi, ta faɗi. Faqala an-nabi, sai annabin Allah sage cewa wallahi ma sallaitu, ya ce ni ma wallahi ban yi ta ba. Umar ya shagaltu yana saboda kafire sun doki hankalinsu, har ya kai bai yi sallar la'asar. Kai ka san abin da zai hana su Umar sallah ba ƙaramin al'amari ba ne ko? To mu fa yanzu fa taron siyasa na hana mutane sallah, ba haka ba ne? Taron siyasa yanzu fa wannan zawo da shugaban kasan yayi, wallahi akwai wanda ba sa sallah a lokaci, wallahi alazim. Haka ne? Su nan diyawa wai shugaban kasa ne ya zo babu lokaci, babu lokaci. Ya manta cewa fa in mala'ikan mutuwar ya zo bai gane sa, bai gane shugaban ƙasar fa. Allah ya sa mu wange lafiya. To abin da zai shiga da su dan Khattab da game da sallah ba ƙarami ba ne, ba shi kade ba, hadda oga kwata kwata shugaban ahlitta Annabi Muhammad, dan gatan Allah. Kai ka san annabin Allah yayi ya kasa yin sallah a lokaci ba ƙaramin al'amari ba ne. Sowar ta kai sowa, hayaniyar ta kai hayaniya, an shiga cikin yanayi. Allah ya tsire mana da mutuncin mu da imanin mu. Qala, sai maza ce wallahi ma sallaituha, ya ce ni ma wallahi Umar dan Khattab ka ga nan na rantsi da Allah sallata ta la'asar ban yi ta ba. Ce na rantsi da Allah sallatan ban yi ta ba. Kum fa qala, sai Umar yake cewa fa qumna, sai muka miƙe ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai ila Bathana, Zuwa wani kware cikin garin Madina, shine Bathan, wani kware ne, su da wani kware ne a garin Madina. Fatawaddaha lis-salati, sai annabin Allah yayi arwalla dan yin sallah, wa tawadda'na laha. Kaga wannan shi kin cewa ashe Umar da ba shi kadai ba ne da manzon Allah, a'a, akwai sahabbai tare da su. Manzon Allah shi ya fara yin arwalla sallallahu alaihi wasallam, wa tawadda'na laha, mu muka je muka yi mata arwalla. Fa salla al-'asr ba'da ma gharibat ash-shams, sai rana ta fadu, sai suka yi sallar la'asar bayan rana ta fadu. Yanzu misali, sai mutum ya shiga cikin yanayin da har ya manta bai sallar la'asar ba, ko da ya asaba bai yi ta, magariba ta zo gab, ana magariba, ana kiran magariba. Kusa wancan satin murhi akai ko wace sallah ce mutum za shi gashi ana kiran za a tada magariba kuma kai baka yi la'asar ba, wace za ka yi? Ga jami'in magariba kana kallo, ga jam'in magariba kana kallo kuma kai baka yi la'asar ba. Eh, in kana iya, malamai suka ce ai jam'i in dai ba sun zamanto irin sallah ɗaya ba ne ba a biya. Misalin kamar raka'a huɗu da huɗu, uku da uku, biyu da biyu. Yanzu wace sallah mutum za shi? Ga magariba an fara, amma ba kai baka yi la'asar ba. Ga kuma ga jami'in magariba ana yi. Eh, to mu karanta hadisin, mu je ƙarshen hadisi za ku ba kanku amsa. Fa sallal asr, sai manzon Allah ya sallal asr ba'da ma gharibati shams, bayan rana ta fadu, thumma salla ba'da hal maghrib, sai kuma ya salla magriba bayan yayi asr. Ba za ka damu da jami'in da ake yi ba, tunda ana biyar ka bashi, yanzu za ka biya bashin ne sannan ka zo da sabon karatu. Ko kun fahimta? Mun fahimci karatun ko? Daga yau duk wanda hakan ta kama sa, ko da misalin ka zo ga ana ga la'asar, ga la'asar, ga azhar, ba kai azhar kuma ga la'asar, wace zaka yi? Sai ka gabatar da azhar sannan ka. To a irin azhar ne, ku ji da kyau, a irin azhar kun ga azhar raka nawa ke gare ta, la'asar raka nawa ke gare ta? To a irin azhar in baka yi azhar ba aka zo la'asar, a nan kana iya kabi liman sallah, amma shi da niyyar la'asar, kai kuma da niyyar azhar. To ya za a yi mai la'asar bi magariba sallah? Ba shi yiwa. Kun gane karatun ko? Allah ya dace da mu, Allah ya dace da mu. Mun bayyana hadisin. Daga cikin abin da za mu ɗauka kamar darasi a wannan hadisi, abu na farin cewa wajibi ne mutum ya rama sallar da ake biyarsa wata kunce masa ba da gangan ba. Idan mutum ya bar sallah ta kunce masa da gangan, mala abu da gangan da gangan mutum ya bar sallah ta kunce masa, to ko yayi Allah bai su, ko yayi inji malsa, ko yayi Allah baya su. Amma in mantuwa ne ko barci ko wani rashin lafiya, mutum bai san da yake ba, in ya farko sai yi ta lokacin da yake ciki. Sannan kuma abu na biyu, anna zahira, az-zahir anna ta'khiraha fi hadhihi al-qadiyya laysa nisyanan wa inma huwa amadu, lakin hadha qabla an tushra'a salat al-khawf. Suka ce wannan fa ba manzo Allah ya manta da sallah ba ne, a cikin yanayi ne, an shigar da wani yanayi ne. Amma suka ce wannan gabanin a shar'anta sallar tsoro ce. Lokacin da Allah ya shar'anta sallar tsoro, salatul khawf da ake yi, wanda mun karanta ta cikin tafsirin mu na suratul baqara ko, cewa idan aka zo liman ya shiga gaba sai a yi sahu guda biyu. Idan aka yi raka'a farin, raka'a ta farin aka yi liman ya ruku'i, mutanen baya ba za su yi ruku'i ba, ba za su yi, amma kuma suna bin liman sallah ba, ba za su yi ruku'i ba su. Idan aka taso, idan aka yi raka'a biyu, idan aka yi raka'a aka taso, to lokacin ne su za su tashi, za su yi raka'a, za su yi Yanzu wayancan idan aka yi raka'a ɗaya, wayancan za su tsaya hutu, kuma wayancan sai su bi liman. Misali, za a yi sallar azhar, sahun gaba shi liman shi zai sallah normal, amma sahu na gaba to zai bi liman, duka ana tare ana sallah. Amma ya ka zo ruku'i, sahun baya ba zai ruku'i ba, zai tsaya yana gane sahu na gaba. Idan aka yi suka samu raka'a cikakkiya aka taso, sai su kuma su yi gadin wayancan, sai wancan su samu raka'a cikakkiya. Idan liman ya kai inda zai zauna tahiyya, kowanne da raka'a guda nawa? Guda guda. Kun bai ci karatu? Musulunci ya shar'anta sallar tsoro gabanin ta dai, amma ba abin da zai hana kai yin sallah yanzu, babu shi. Yanzu idan lokacin sallah ya kana cikin jirgin sama, zaka yi sallah a cikin jirgin sama. Kuna cikin bis, doguwar tahiya, direban yake tsayawa, ga lokacin sallah zai hita, kada arwalla ko sai ka kabbarta kawai kai sallar, shikenan mallan an wuce wurin. Kun bayyana ita nafila mun sha fada muka ce ita nafila ko saman ana iya tayin saman mashin. Yanzu misali kana son kai nafila da sahi, ka fito kai wanka, kayo arwalla daga gida, sai ka hawo moto. To in son samu ka kalli alƙibla, sai kai kabbar harama, Allahu akbar, sai ka tuka mashin ka kawai ka ta tahiya. Kana saman moto, eh, kana gudu kuma kana lafiya. Kun bayyana tare da Allah, musulunci akwai daɗi gare shi, kuma ana rubuta ma lada. In sai dai baka kallon kowa, baka damu da kowa ba, kalli dai hanya kawai, ka sa kai ka hanya kawai ka dai. In ka zo ka yi rukuyi, Allahu akbar, sujuda ga dan sunku ya kadan, kuma ka zauna kai tahiyya ka sallame, duk ya halitta. Allah mun gode ma da kai mu musulmi. Allah ka raya mu akan wannan tafarki, ka kashe mu akan wannan tafarki. Abu na gaba daga cikin fa'idar wannan hadisi, ya halitta aiwa azzalimi addu'a. Idan mutun ya zalunce ka, ba lahi kai masa addu'a. Ba gashi ba Umar dan Khattab ya subbu kuffara Quraish, yana tsine wa kafiran Quraishawa. Ba laihi idan mutum ya maka ba daidai ba, kai masa addu'a, babu laihi. In mutum yayi ma ba daidai ba, ba laihi kai masa addu'a. Shi yasa nace ittaqi da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Babu laihi haka in mutum yayi ma ba daidai ba, in kana iya yahiwa ka yahi masa, amma in baka ya kuma kana yi masa addu'a, kai daidai. Abu na ƙarshe cikin fa'idar wannan hadisi shine ya halitta mutum yayi rantsuwa ko da shi na da gaskiya tai. Kun ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ma sallaituha, sai na rantse da Allah ban yi sallar ba. Kaga da gaskiyarsa bai yi ba, amma kuma sai ya rantse. To ba laifi kai rantsuwa ko da kana da gaskiya. Hadisi na babi na biyar mun karanta sa sai mun je ƙarshen lokacin ko. Babu fadlu salatul jama'ati wa wujubiha, babin da yake karanta da mufadalar sallah a cikin jami'i da kuma wajibcin yin sallah cikin jami'i. Sallah cikin jami'i wajibi ne, sannan kuma tana da falala mai dimbin girma da tarin alkhairi a ciki. Alhadisul khamis wa khamsun ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu Abdullah dan Umar Allah ya kara masa yarda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare na cewa salatul jama'ati afdalu min salatil fazzi bi 27 daraja. Sallar jama'a ko sallah cikin jama'a tafi lada da sallar mutum ɗaya. Kai sallah a cikin jam'i yafi lada bisa da kai sallah kai kadai bi 27 daraja, fifikon da lada 27. Category 27 tsakaninka da wanda ke sallah shi shi kadai. Ashe kaga duk duniya ba wanda zai ce maka wanda ya sallah shi kadai bai da sallah, amma wanda ya sallah cikin jama'a yafi lada. Sai dai kuma yin sallah cikin kai kadai alama ce ta munafici. Allah ya kare mu. Bambanci hadisin, yin sallah cikin jama'a fifikon sa yafi yin sallah kai kadai bi daraja 27. Hadisi na gaba, hadisi na 56, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Salatu ar-rajuli fil jama'ati tudha'afu ala salatihi fi baitihi. Sallar mutum a cikin jama'a ana linka masa a cikin sallar sa cikin gida. Mutum yayi sallah cikin jama'a, Allah yana linka ladar. Dace tudha'af, ana triple ba ana double ba, triple ake yi da yin sallah kai kai a cikin gida. Wa fi suqihi, da kuma yin sallah a cikin bakin shagonsa, kasuwar bakin shagonsa. Kusan akwai masu sallah bakin shaguna, la ilaha illallah. Wallahi akwai wanda fa gani yake yana tahiya nesa da shago fa kawai ciniki wuce shi, ko ba ka ba ne, ko ku fahimta ba? Shi yasa kawai ga shago sai a dan samu yan tabarmi su shida su takwas sai a dinga kabbarta, kuma ga masallaci can tsakanin su da masallaci duk ba ya san abin ga san centimeter ba ko san meter afa san ba san meter tsakanin su da masallaci. Akwai su da ko muna musu nasiha su tsoron Allah. Wannan ba haƙida bace ta musulmin kirki. Annabi ya hana yin sallah bakin kasuwa. Je masallaci, kasuwa wurin kasuwanci ne, masallaci wurin bautar Allah ne. Ban mace karatu ya ce 25 da'afat, Allah zai linka wa mutun lada linki 55 idan yayi sallah a cikin masallaci bisa da yayi sallah shi shi kare ko bakin shagonsa. Wa zalika annahu idza tawadda, wannan kuma idan yayi arwalla, fa ahsana alwudu'a, yakilta arwallarsa, thumma kharaja ila almasjidi, sannan ya kama hanya zuwa masallaci, la yakhrujuhu illa salat, ba abunda ya fidda sa sai zuwa masallaci sallan nan, lam yakhut khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja, ba wani tako da zashi zuwa masallaci face sai Allah ya daga darajarsa. Wa hutta anhu biha khati'a, kuma Allah ya sa an karkare masa kuskurensa. Idan mutun yayi arwalla, ya kyautata arwallarsa, ya kama hanya zuwa masallaci ba dan komi ba sai dan yin wannan sallar, to duk take dai Allah na daga darajarsa, kuma Allah yana sanya a karkare masa zunubinsa. Dan Allah akwai abin da yake wannan lada? Fa idza salla, idan kuma yi salla, walam yazal walam tazal al malaikatu tusalli alaihi ma dama fi musalla, mala'iku ba za su gushe ba suna masa salati, suna masa addu'a matuƙar yana zaune a wurin da yayi sallah. Idan mutun yayi sallah farilla sai ya zauna a inda yayi sallah a masallaci bai tashi ba, to Allah zai wakilto wasu mala'iku na musamman suna masa addu'a. Kuji abin da za su faɗa, suna cewa Allahumma salli alaihi, ya Allah kai masa salati, Allahumma ghfir lahu, ya Allah ka gafarta masa tirin laihukansa, Allahumma arhamhu, ya Allah ka ji kansa ka rahmta sa. Wala yuzalu fi salatin man tadhara as-salah, ba zai gushe ba ana rubuta masa ladar yana cikin sallah matuƙar yana zaune a masallaci na jiran sallah ta zo masa. Muttafaqun alayhi. Jama'a kun ji wannan hadisi? Kun fahimci karatun? Ashe yin sallah cikin masallaci da kuma jiran sallah akwai lada akai. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah ya datar da mu. Bala abu akwai sauran lokaci? Minti 5 za mu iya karanta wannan hadisi na 57 sai mu je ƙarshen babi ko Malam Muhammad? Masha Allah. Al-hadith as-sabi wa 50, hadisi na 57, ana Abdullah ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an samu daga Aba Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annabin Allah ya ce, afqalus salawati alal munafiqina, mafi yaunin sallah, mafi sallah mai yauni akan munafikai, sallar da munafikai suka bi jin yaunin yinta, salatul isha'i wa salatul fajr, sallar lisha da sallar alfijiri. Jama'a a nan hadisin abin da yake son mu fahimta shine cewa duk wanda baya yin sallar isha a lokaci munafiki ne.
Duk wanda baya sallar subahin munafiki ne. Sai munafiki suna da yawa, suna da yawa ko? To Allah ya cire mu daga cikin su, Allah ya kare mu da zama cikin su. Sai annabi ke cewa walau ya'lamuna ma fihi ma, da al'umma sun san abin da ke cikin wa'annan sallolin guda biyu, isha da subahin, la atawhuma walau habwa, da sun zo ma wannan sallar koda a rarahe ne, koda mutun ya raraho da gidanka in ya kai daga nan har sai ya je turwa ka dinga rarahe ka zo masallaci. Da mutane sun san irin alkhairin da ke cikin ta, to da mutun ya raraho ya zo yin wannan sallar. Bari in tambaye ku da Allah, mabarata dami suke yawatawa cikin al'umma? Saboda suna samu. Inda ba a samu suna tahiya? Eh, inda ba a samu suna tafiya ba za su yi ba ko? Ashe kaga akwai wani alkhairi a cikin sallar subahin da sallar isha wanda da mutane sun san falar da ke cikin su, to koda da rarahe ne da mutun ya zo. Yanzu misali kaddara a ce mutun ne gurgu, bai da shi ne gaba ɗaya guda biyu, yana Dar es Salaam, akwai san Dar es Salaam ko? Yana can a ƙasar Madina. Sai a ce a Darul Hadis ana raba miliyan guda guda, ana raba miliyan guda guda wa guragu. Bari in tambaye ku dan Allah, wancan gurgun da yake Dar es Salaam zai damu da sai ya samu a daidaita? Eh, ban ji ba? Miliyan guda za a bashi, zai damu da duk abin da zai abun nan? Kaga zai ƙoƙari ya diraraho ya zo ya kabi. To na rantse da Allah, wallahi alazim, ladar da Allah yake baiwa mutum idan yayi sallah a farilla, sallar farilla a cikin jami'i, na rantse da Allah tafi a kilga miliyan guda a baka. Ladar da Allah zai baiwa mutum idan yayi sallah a jami'i, musamman isha da subahin, wallahi alazim uqsimu billah, tafi a daure miliyan a baka. Ya bare yi maka kankanci. Wallahi gwara kai asarar miliyan kana ganin ta da kai asarar sallar farilla a lokacin ta. Ko kun fahimta? Allah ya dace. Saboda babban al'amarin fa ladar ita ce Allah yake aunawa a sa mutum aljanna. Ita kuma sallar tana cikin abun da ke sa mutum ya ƙara samun lada. Mun bace karatu? Na'am. In kwana ne wannan ana mutum uzuri, in kwana ne Allah bai kawo mutum akan abin da baya da iko akan sa. Sai manzo Allah yake cewa wala qad hamamtu, haqiqan nahimmantu, na yi niyyar an amara bis salati, na umarci wani ya ba da sallah, fatuqam, a tsaye da sallar, summa amara rajulan fa yusalli bin nas. Yace laqad hamamtu an amara bis salati fatuqam, ya ce naso na umarci a tsaye da sallah, summa amara rajulan, sannan in umarci wani namiji ya ba da sallah, fa yusalli bin nas, ya jagoranci mutane sallah, thumma antaliqu fi rijalin ma'ahum huzamin min hatabin ila qaumin la yashhaduna as-salata fa uharriqu alaihim buyutahum bin nari. Yace sannan ni annabin Allah na ja wasu tawaga da suna ɗauke da itace yanga, kusan yanga, suna ɗauke da itace masu saurin kamawa. Yace in je duk mutumin da bai zawwa sallah a masallaci na kona gidansa. Anan malamai suka ce da kai asarar sallah ta farilla a cikin lokaci, to gwara gidanka gaba ɗaya ya ƙone, yafi maka sauƙi wajen Allah subhanahu wataala. Mun fahimci karatu? Da kuma lokaci yayi ko? To sai mu aje wannan bayanin wani sati ne zawa, sai mu danyo marshi ariyar saboda muhimmancin tunatarwa game da yin sallah, saboda mutane da yawa Ba sa yin ta a lokaci ko. Allah ya tsare mu ya kare mu. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.